Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Tsaraba. Shirin da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Samira Sani Salisu. Idan kuka bi ni a sannu zan gabatar muku da littafin Na Gani Ina So. Wallafar Mardiya Ibrahim Abubakar Oyoyo. Nan na warware mata bakin zaren, sai dai ban yarda na sako maganar AQ ba. Momi ce ta ce, lallai kin ballo ruwa, to wa za ki zaɓa ki bari a cikinsu? Kin dai san yaron nan kuna son juna, kuma ya riga ya sanar da mu maganar ku tuntuni, amma yanzu kin zo kina saka shashanci a al'amarin, ko auren su zaki gaba ɗaya. Na ce kai Momi, AQ fa baya so na. A nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba. Ni dai yaya nake so, shi zan aura, dama bari na yin ɗan huta sai in sanar da ku. Tunda ake hiran nan, Alhaji bai sa baki ba, sai yanzu ya ce, haƙiƙa yadda kika siffanta yaron nan Abubakar da yadda mutane ke yabansa da labarinsa da kika bayar, in har gaskiya ne, to ya cancanci ki aure shi. Sai dai akwai wata matsala guda ɗaya. Sai ya miƙo min wasiƙar da baba ya bayar kafin ya rasu. Kafin gama karantawa, hawaye ya wanke min fuska. Sai na ce shikenan Alhaji, zan sanar da shi komai. Na san zai fahimce ni, kuma na ji daɗin yadda ba ku ƙyamace shi ba, duk da irin abin da iyayensa suka yi mana. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Suka amsa da amin baki ɗayansu. Sai momi ta ce, ni tambayar da nake miki akan yaron nan AQ, me ra'ayinki a kansa? Na ce idan da gaske yake abin ya dame shi to zai yi magana. Ta ce shi kenan, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Yayin da na kwanta sai bacci ya gagare ni, wani abu ya tokare min a zuciya. Shi bai fito ba, shi bai wuce ba. Anya zan ji daɗi kuwa? Zan yi aure kuwa? Waye mijin? Zan so shi kamar AQ kuwa? Anya shi ma ba zai bar ni kamar yadda AQ ya bar ni ba? Na kasa daurewa, sai na kira lambar yaya. Hello yaya, ya ce hello kanwata, baki kwanta ba ne? Na ce na kwanta mana. Na ji baka kira ni ba, shine na ce bari in kira ka. Ya ce ki yi haƙuri, na halarci wata islamiyya ne da aka buɗe yau ta yara 'yan shekara 4 zuwa sama. Za su dinga hadda Alƙur'ani Asabar da Lahadi. Ina ma a ce mun yi aure, da yaran mu ma a can za mu saka su. Sai na ce lallai ba tsara an samu ci gaba sosai, Allah ya taimaka. Sannan na ƙara da cewa dan uwa akwai labari, sai dai gobe idan ka zo sai in faɗa maka. Ya ce Allah dai ya sa zancen auren mu ne, sai dai na zo ɗin. Allah ya tashe mu lafiya. Anya ban yi asarar miji ba, idan na yi rashin yaya, mutum mai ƙaunar addini, ina zulumin rashin masoya guda biyu da na yi. Na rasa abin da ke min daɗi, idan na hau gado in ji ba daɗi, idan na ɗora kaina akan fulo sai in ji kamar na ɗora shi akan dutse ne. Can na ji jikina ya fara zafi, hakan ya tabbatar min da cewa zazzaɓi ne. Haka na kwanta har garin Allah ya waye. Washe gari da hantsi yaya ya kira ni ta waya, ya ce in same shi a waje. Ina fita na ga dalleliyar motarsa CRB. Sai na yi murmushi, shi ma sai ya mayar min. Na ƙarasa gurinsa, ne masa Allah ya sanya alkhairi, ya ce amin. Sannan ya dube ni ya ce, waya na ganki haka ne, ko wani abin ne yake damunki? Na ce ɗan uwana, rayuwata tana juya ni baibai, yanzu haka zazzaɓi nake ji. Ya ce sannu, har kin sa hankalina ya tashi. Dan Allah me yake damunki, me ke faruwa? Na ce abubuwa da dama. Na farko irin yadda su anti suke warware rayuwarmu tamkar ranwa. Sun raba ni da AQ, na haƙura na zaɓe ka. Jiya kuma ina dawowa na tarar da wasiyar baba. Ya ce bai yarda in aure ka ba. Take yaya ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na bani ni Abubakar, ya zan yi da raina? Me yasa baba ya yi haka? Na shiga uku. Sha'awatu me abun yi? Na ce ɗan uwana, na fi ka shiga damuwa. Ka san ina ƙaunar ka, amma ba abin da zan iya yi akan haka. Wanda ya furta kalmar baya duniya, bare mu nemi rangwame a gunsa. Ba damar mu tsallake umarninsa.
Domin ko da mun yi auren ba za mu samu albarka ba. Ya ce yanzu shi kenan an raba ni da ke, duk tsari na ya ruguje, to wa zan aura? Ni kam ke kaɗai nake so, ki taimaka min kar rasa raina don Allah. Na ce ka yi haƙuri, ka miƙa al'amarinka ga Allah, da sannu zai kawo mana mafita. Yanzu ka zo mu shiga ka gaishe da su Umma. Ya share hawayen idonsa ya ce, ina tsoron haɗa ido da ita, saboda abin da iyayena suka yi mata. Na san za ta tsane ni, ko ita ba za ta so aure na da ke ba. Na ce ka yi kuskure yaya, Umma ba jahila ba ce, baka ga yadda ta tausaya mana ba. Bayan mun shiga, momi ta tarye shi da murna. Na ji daɗin yadda ta karrama shi. Ya gaishe ta, ta amsa da fara'arta. Ta ce, a'a, ya na ga ɗan nawa yana kuka? Ya ce, momi na, ai dole ne zan yi kuka. Kaɗan kika gani, nan gaba ma mutuwa zan yi tunda na rasa yarki. Ta ce, Aisha, bari faɗin wannan kalaman. A zuciyarmu kai da ita duk ɗaya ne. Sai muka ƙarasa ciki wajen Umma. Lokacin da muka shiga, Umma ta kewaya. Bayan ta fito suka gaisa, ta ce, Abubakar ya karatu, an gama duka ko? Ya ce, Umma karatu alhamdulillah an kammala. Ta ce, amma ba a kawo mana ziyara? Ya ce, wallahi Umma ina son zuwa, kunya nake ji saboda abin da ya faru baya. Don Allah Umma ki yi haƙuri, ki yafe mana. Ta ce, Abubakar kenan, ka sa a ranka cewa zama bai taɓa haɗa ni da iyayenka ba. Ka ɗauka mun san juna ta dalilin sha'awatu. Laifin wani ai baya shafar wani. Baka yi min komai ba, don haka ka saki ranka. Abubakar, daga yau gidan nan babu wanda ya maka iyaka da shi. Muna maraba da kai koyaushe. Bayan mun fita muna tare ni da yaya. Can sai yake ce mini, wallahi Beauty kin more iyaye, ki gode wa Allah da ya baki iyaye na gari. Ina jin a raina ina ma Umma ce ta haife ni. Ni abin da suka yi min kawai ya wanken zuciyata a yau. Ko da ba su aura min ke ba zan haƙura in jira girman Khadija ko Asiya in suna son tsoho. Tunda baba bai ce har da su ba. Na ce, kai yaya na, sai ka yi ta zama kana jiran su? Ya ce tunda na haƙura da ke ya zama wajibi in haɗa zuri'a da ku. Hakan kawai zai kwantar min da hankalina. Kin ga idan ina auren ƙanwarki zan ga kamar ke nake aure, kuma na haƙura da ke don ki cika wasiyar baba. In har ina ƙaunar ki dole ne in taya ki biyayya gare su don neman albarkar rayuwa. Na ce na gode sosai yaya. Madalla da ɗan uwa na gari. Allah ya sauya maka da mafificin alkhairi. Ya ce amin amin. Zan wuce ƙanwata, amma ki sani daga yau ki rinka dafa abincinki da ni, dan bana cin abincin su mama. Kuma nan zan dinga yini kina koya min karatun Islamiyya. Na ce yaya ka cika ban dariya, sai ka dawo. Ya ce to shikenan ƙanwata, sai na dawo. Tun daga wannan rana yaya a gidanmu yake yini. Na lura ya fi sakin jikinsa da Khadija, ita ma ta fi shakuwa da shi. Su Umma sun mayar da shi tamkar ɗansu, komai sai ta ce yaya. Hatta girki idan za a yi sai an tambaye shi me za a girka. Bayan watanni 5 da fara zuwan yaya gidanmu, ran nan kawai sai muka ji shi shiru har dare. Umma ta kira layinsa amma shiru baya shiga. Ni ma da ƙyar na same shi, hankalina ya tashi jin yana asibiti ba shi da lafiya. Baki ɗaya muka je duba shi, babban asibitin da ke cikin Batsari aka kai shi. Yadda na ga yanayinsa ya tsorata ni. Na ce yaya, dama baka da lafiya ne? Ya ce ƙanwata ni kaina ban san ba ni da lafiya ba. Amma likita ya ce zuciyata ce ta ɗan kumbura. Amma tunda ina shan magani zan ji sauƙi. Na ce yaya, me kake tunani bayan ka san illar tunani haka? Ya ce ki yi haƙuri ƙanwata, na san dole zan yi jinyar zuciyata akan rashin ki da ta yi. Na kasa jurewa, ina yawan tunaninki sosai. Sai na ce za ka ɓata min rai, in ce mun wuce wannan maganar. Ashe kai ka sa wannan maganar a ranka, gashi kana ƙoƙarin illatar da rayuwarka. Don Allah yaya ka cire wannan a ranka. Ya ce na gode, zan kiyaye insha Allahu. Na ce yaya me zai hana in mai da kai asibitin kuɗi, don na san za ka fi samun kulawa sosai. Ya ce na gode da kulawarki ƙanwata, nan ma ya isa, kin san lafiya ta Allah ce. Na ce to Allah ya sauwaƙe, za mu tafi, kar su anti su tarar da mu a nan. An jima za mu dawo in ƙara duba lafiyarka. Ya ce momi Umma na gode, don Allah ina buƙatar addu'a ku. Ni yanzu ku ne iyayena, ba ni da wanda ya fi ku. Kafin ya ƙarasa zancen, sa'anta suka shigo baki ɗaya. In ka ɗebe Safiya, Da ke can tare da AQ. Kallon kallo aka shiga yi yayin da anti ta buga tsaki ta ce, shi dai maye da naci yake, gashi sun biyo ka har asibiti za su cinye kurwarka. Kafin ta ƙarasa maganar mun fice daga ɗakin mun bar ta a nan. Sannan ta juya gun yaya Abubakar ta kalle shi ta ce, ga irin ta nan, an ce ka rabu da ita kaƙi, gashi nan suna neman sabautar da rayuwarka. Sai yaya ya ce, anti, ku ji tsoron Allah, rayuwar nan fa ƙanƙanuwa ce, ina za ku kai ta? Ku ji tsoron ranar da Allah zai tashi saka musu. Wanda kuke yin abin nan dan shi baya raye, amma har yanzu kuna faɗa akan gawa. Haba, wannan abin ya isa haka. Tsaki kawai Baba Sani ya yi, ya fice daga ɗakin. Murtala kuwa duk hanyar da yake tunanin bi don ganin ya hambare gwamnatin yaya don ya samu shiga a gurina, amma babu nasara. A wauta da jahilci irin nasa, ina ma a ce yaya zai mutu kar ciwonsa ya warke, ƙila ma in yadda in aure shi, ƙila ko ba na so za a yi min dole in aure shi. Wannan tunanin ya sa shi ya yanke shawarar da ya ga ita ce mafi alkhairi a gare shi. A cikin lemon ɓawon da ayaban da na kawo yaya, ya ɗauki guda ɗaya, ya ɗauko poison, ya samu sirinji ya zuƙo shi, ya tsira a jikin lemon, ya sa a gaban yaya. Bai san yaya yana kallon shi ba, saboda yana tunanin cewa bacci yake. Can bayan yaya ya farka, sai ya ce, yaya, ya kamata ka sha lemon sha'awatu da ta kawo maka. Sai yaya ya ce, Tom, ungo wannan karɓi, je ka karɓo min ruwa a waje, ina so zan ɗan fara shan ruwa kafin in sha. Bayan fitarsa ya ɗauki wancan lemon ya mayar gefe tare da ɗauko wani ya sa a gabansa. Bayan dawowarsa yaya ya ce, bare min lemon in sha. Har rawar jiki yake, ya ɗauki wanda yake tunanin shine mai gubar ya ɓare masa. Bayan yaya ya shanye, sai yaya ya ce, kai ba za ka sha ba ne? Ya faɗa tare da miƙa masa mai gubar. Ya karɓa tare da ɓare lemon ya shanye. Mintuna ƙalilan ya faɗo daga kan kujerar da yake, ya dafe ciki, kumfa ta fara fita daga bakinsa. Nan yaya sai ya fara jin tausayinsa, ya taso ya ce, a'a lafiya? Da ƙyar ya iya yin magana, ya ce, yaya, ka yi haƙuri. Dama 'yan magana sun ce in za ka gina ramin mugunta to ka gina daidai wuyanka, wataƙila kai za ka iya faɗawa ciki. Na yi niyyar kashe ka ta hanyar zuba maka guba a lemon nan, ashe ni na sha mai gubar. Na so hallaka ka ɗan uwana saboda mace, gashi zan bar duniya tare da ɗumbin asarori. Daidai nan su Baba Sani suka shigo, suka ƙarasa wurin Murtala. Cikin ruɗani, kafin ma su yi wani abu rai ya yi halinsa. Yaya ya dube su ya ce, yau ga kaɗan daga irin sakamakon da Allah zai muku tun a nan duniya. Kun yi niyyar hallaka 'yar mutane, gashi ɗanku saboda santa ya bar duniya a wulaƙance cikin asara. Ta sanadiyar ku rayuwarmu take cikin kunci. Duk inda muka nufa nuna mu ake saboda irin abubuwan da kuke aikatawa na son zuciya da kwaɗayin duniya. Kuma har yanzu ina kan bakana, ina santa, ba zan daina ba har numfashina na ƙarshe a duniya. Kuma a kullum tsarin Allah shine tsari. Mutum ko ya ƙi ko ya so dole ya bi, don haka gagawa nan a je a binne, a jira hukunci na gaba. Anti Maimuna ce ta fashe da kuka, ta ce, Allah ya isa wallahi, ni aka cuta. Sai da na ce a'a, amma aka ƙi, gashi nan laifinki ne yaya, wayyo Allah na, wayyo ɗana. Jin za ta fara yi musu surutu ta tona musu asiri, sai suka yi ƙoƙari suka ja ta suka fita da ita. Baba Sani ya kira Fatima, ya ce, Fatima, ƙanwan nan taki al'amarinta fa ya fara bani tsoro. Sai Fatima ta ce, don Allah share ta, zafin mutuwa ne. Sai Baba Sani ya ce, kai a'a, wata rana fa ina ganin za ta iya tona mana asiri, kawai ita ma a sa ta tabi yaya. A nan ne muka tsaya, ku kasance da mu a cikin shiri na gaba.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.